Gaskiya ya ji waƙan ba ko ba komai, ya ji ta, ya saurare ta, kuma ya yi ƙoƙari na duk mawaƙin da ya taso daga dai su M Inuwa, abin da ya su M Sharif, su duk mawaƙin da ya taso yan kin sai a waƙa na soyayya, duk wanda ya soyayya ya wuce samani, ya wuce yana son ki, yana ƙaunar ki a yi waƙa.
Jama'a masu bibiyan shirye-shiryen tashar Daza TV da shafinmu na Tsalle Ɗaya, barkanmu da wannan lokaci. Kamar ko da yaushe, sunana Maryam Abdullahi Ahmad. A yau a cikin shirin Fitila. Shirin Fitila shiri ne da ke haska muku ababe da dama, kama ga harkan siyasa, wasanni, kasuwanci da ma dai makamantansu. So a yau a cikin shirinmu mun samu baƙoncin matashin mawaƙi Abdul PK, a inda za mu shiga cikin shirin kai tsaye domin sanin menene dalilinsa na zuwa wannan shiri namu na Fitila.
Fitila daga nan tashar Daza TV.
Barkanmu da dawowa. To a barka da shigowa wannan shiri.
Yawwa, barka dai.
Sannu Abdul PK. Masu kallo za su san sunanka, su san wane ne ma Abdul PK. Ka san a can da ana ganin waƙoƙi na biki da ma dai makamantansu. To a yau za mu so mu san wane ne ma Abdul PK.
Gaskiya ne. To ba damuwa. Ni dai sunana Abdul PK. Sunana Abdul, sunan babana Abdullahi. Shi ne sunana. Sannan ni an haife ni a garin Sokoto ne. Amma asalin jiha ta shi ne nan garin Minna, ma'ana Niger State. Gaskiya kenan. To ana aka haife ni, kuma ni dan garin Faiko ne. Dan ana aka haifi iyayena.
A garin Faiko.
Na'am.
Na'am. A jihar Niger dai duka kenan.
Yawwa, kin fahimta kenan.
To masha Allah. To a ɓangaren waƙa fa?
To a ɓangaren waƙa an fi kira na da Abdul PK.
Kamar yadda na faɗa kenan.
Kamar da kika faɗa yayi.
Na'am. To tambaya na na farko gare ka shine, ya ma kasuwancin waƙa yake a gare ku? Saboda kaga a wani sashen zaka ga ana cewa matasa duka wasu sun tahallaka a fannin waƙoƙi saboda ba su da wani madogara da za su kama wani sana'a, duka hankulansu ya koma kan waƙoƙi, kuma ana cewa ba komai bane, kamar irin suna ba da ƙoƙon barinsu ne ga mutane manya saboda cimma wani abu nasu daban. Ya a wajen ka yake?
To, kin san ita harkar waƙa ta bambanta da kowa da yanayin ƙaddarar shi. Ma'ana ita harkar waƙa fa duk lokacin da aka ce kana matashi wanda duniya bata gama wayarka ba, ba ta gama sanin kai waye ba ne. Gaskiya akwai abubuwa da yawa wanda zaka fuskanta. Amma gaskiya harkar waƙa, waƙa sana'a ce gaba da baya. Don ba ko ba komai waƙa in dai kana yin ta, kana yin harkar waƙa, dole akwai wasu abubuwa zaka fuskanta kamar irin ƙalubale na wasu na rayuwa haka. To gaskiya alhamdulillah waƙa mu dai mun ɗauki da sana'a ne. Gaskiya mun ɗauki da sana'a. Kawai dai muna jiran lokaci.
Na'am. To ai kaga ba za a rasa ƙalubale ba da jarabobi irin daga mutane, daga kuma mutanen da kuke ma. Wani irin ƙalubale kuke fuskanta?
To ai kin san shi ba harkar waƙa ba. Duk wanda ke nema, in dai zaka nema ne, dole akwai ƙalubale da yawa wanda zaka fuskanta a wurin jama'a ko a gida haka ko a wurin dai haka ƴan uwa haka.
To zaka iya gaya mana guda ɗaya kai wanda ka fuskanta? Guda ɗaya kawai, masu kallo za su so su ji.
To gaskiya akwai ƙalubalen da na fuskanta wanda gaskiya har yanzu har gobe yana ci min rai. Kin dai gani mawaƙi ne, kuma na fara waƙa tun 2021 na fara harkar waƙa. So amma abin da yake ci min tuwo a ƙwarya shine ina yin ta a har yau har gobe. To amma me kin san yin harkar nan in zaka yi ta, kai kowane aiki in zaka yi sai ka samu godfather, ma'ana mai gida haka, wanda shine zai dafa maka akan wasu abubuwa. To kawai dai shine dai ni abin da nake fuskanta a yanzu. Gaskiya ba ni da godfather, ba ni da wanda zai dafa min.
Baka da wanda, kana nufin kana yin shi ne daga gare ka kawai, kai daga wajen ka kake, baka da wani wanda ke taimaka maka?
Gaskiya ba ni da shi a dai yanzu, babu.
To amma za ka iya gaya mana a cikin waƙoƙinka Wanda kai ya kwanta maka, kuma kai kana ganin da cewa da a lokacin waɗanda kake buƙatan su ji sun ji, wani irin ci gaba kake ganin zaka samu?
To, eh, gaskiya akwai, ba ma ɗaya ba ko. Gaskiya suna da yawa. Akwai dai wani waƙan wanda da na yi ta na soyayya ne. Gaskiya ko ni karan kaina na ji daɗin haka. Tunda ma sanadiyar wannan waƙar aka san ni a unguwarmu. Gaskiya. Sanadiyar wannan waƙan ce, waƙan soyayya ce wanda da ba a san ina waƙa ba. Amma saboda ba na yi waƙan nan ne kawai na ga jama'a na unguwarmu.
Sun fara bibiyan waƙoƙin.
suna jin waƙan nan kuma Suna bibiya na kanta gaskiya.
Na'am. To ka raira mana waƙan mu ji, ƙila ni ma na san shi in ka fara.
Eh, to shikenan. Soyayya ce zanen zabo, soyayya ce zanen zabo. Tun farkon soyayya ke ce na gani, raina da jiki na fansa da jini. Gani a cikin su tashi ki jani, sabo a jiki na har na ɗauka. To, waƙan kenan.
Waƙan kenan. Kana dai nufin zanen zabo soyayyen yamma masoya.
Sunan waƙan kenan.
Lalle haka sa na fara manta program ɗin sai da ka dawo sannan na. To masha Allah, masu kallo, kuna da bibiyan mu a cikin shirinmu yanda Abdul yake rera mana waƙa mai daɗi, kuma gaskiya mun ji daɗin waƙa, shi yasa ka ce 'yan anguwanku suna ta bibiyan waƙa.
Tabbas.
To amma a cikin waƙoƙin da ka yi, ko in ce da ma za ka yi, ka ce ka fara waƙa tun shekaran 2021, gashi yanzu muna shekaran 2026.
Da ɗaya. No.
Me kake buƙata, like me kake buƙata wanda kake son cimma a yanzu?
To, Eh, gaskiya abin da nake buƙata, kin san dama duk wanda duk mai nema burin shi ya samu abin da yake so. To ni dai mawaki ne wanda ina son na yi abu a harkar waƙa a gyara mun kuskure na ce na yi kaza ko kuwa a gyara mun, domin babu wanda aka haifa da iyawa, kowa da ku yake yi. Ko manyan manyan nan dole su ma akwai inda suke kaiwa ana gyara musu wasu abubuwa. Kawai ni ina so na samu godfather wanda ko ba komai in na yi ya gyara mun, na yi abin da ya kamata a ce shi ya kamata kawai dai ya gyara mun, shine magana.
To amma ban katse ka ba, a cikin mawaƙa, manya-manyan mawaƙa, wane ne kama waƙa wanda da ya ji da ya gani kuma abin ya kwanta mishi a rai, wanda al'umma kai ma ka san cewa sun ji daɗin wannan waƙa, a manyan mawaƙa?
A manyan mawaka ko ba dai? Ok, gaskiya a manyan mawaka mutum ɗaya ne mawaka kuma wanda shi ya kasance masoyina ne tun ba yau ba, shine Nuruddin Isiyaku Daza.
Ambasada kenan.
Yawwa, eh, shi.
Na'am. To ya waƙan yake, ya gani kuma ya ji yanda kai waƙan?
Gaskiya ya ji waƙan nan, ka ko ba komai ya ji ta, ya saurare ta, kuma ya yaba ƙoƙari na akan haka gaskiya. Kuma ko ba komai ya nuna min wasu abubuwa wanda ni ban sani ba kai na toshe akan haka. Kuma gaskiya na ji daɗin haka domin ya tarbe ni hannu biyu gaskiya, kuma na ji daɗin haka don ni ban yi tsammanin kai tsaye ba ganin shi zai min wahala ko ya anshe ni haka zai min wahala ba. Kawai kuma da na je, da ikon Allah sai ya karɓe ni, ya tarbe ni a hannu biyu gaskiya.
Amma ka san yanzu al'umma suna son sababbin abubuwa, suna buƙatan duk abin da za ka yi ka zamana in ana yi kai ka canza naka salon yanda al'umma da sun gani za su ji daɗin abin kuma za su so a ci gaba da irin yin wannan abin.
Salon
Kai me ka tanada yanzu?
To gaskiya akwai abubuwan nan tanada da yawa a yanayin waƙoƙi. Kin san duk mawaƙin da ya taso daga dai su M Inuwa, abin da ya su M Sharif, su Bureka haka, duk mawaƙin da ya taso in kin lura salo ɗaya yake a waƙa na soyayya ne. Duk wanda zai soyayya bai wuce ba ne bai wuce ina son ki, ina ƙaunar ki, a dai waƙa ne. To ya kamata ko ba komai akwai salon da na kawo gaskiya waƙa.
Kamar wani irin salo kenan?
Eh, kamar waƙan dai soyayya ne haka. Amma dai na sani akwai salon da na kawo a cikin shi. Waƙan dai soyayya ne. Domin ina so dai na yi booking ɗinsu wanda zan fidda suwa.
Ban dai Yauwa, eh.
A ajiye a ƙasa kenan? Ba a kai ga fidda su ba.
Gaskiya ba kai ba.
To amma kafin in sake ka, ni ma zan so ka haɗa min wani waƙa mai daɗi wanda masu kallo za su gani cewa an sa Maryam kuma 'yar jarida kafin in sake ka.
Eh, to gaskiya ne, kaman wani irin waƙa ke so haka?
Kowane irin waƙa dai mai daɗi dai.
Ko na soyayya ko dai nawa ne haka? To shikenan, in ba da mana tambaya.
To ina ji.
Me sunanki?
Sunana? Sunana Maryam.
Hajiya Maryam kenan.
'Yar jarida kuma gimbiyar titi.
To shikenan, amma kina da aure ko babu?
A'a, wannan tambayan kai ka koma ma ɗan jaridan.
A'a, saboda ko ba kuma zan tambaya, kin san zan wuce gona da iri.
A'a, ba ni da aure.
To shikenan. Hajiya Maryam kenan. To shikenan. Bari zan yi ma Hajiya Maryam ɗan baiti ko da biyu ne. To. Hajiya Maryam, Hajiya Maryam, na gaishe ki Maryam. Maryama gimbiya ke ce a dangare. Ke kin wuce su ko a daban mun baki da ku. Ni dai ga Maryam na gaishe ki. Komai zan yi sai na yi yabanki. Hajiya Maryam Dawisu, Hajiya Maryam Dawisu, Hajiya Maryam. Bari in bari haka saboda zan wuce gona da iri. Ila akwai angon a baya ko yana kallon mu.
Gaskiya lallai waƙan ga ya burge ni. To ka gani daga nan masu kallo in suka ji ka fara rera Maryam, kila ni Maryam ɗin kaɗai ka mawaka na ji daɗi, to kila akwai Maryam Maryam da suke kallon mu yanzu. Su ma na tabbata kila za su ji daɗin wannan waƙa. Allah ya ƙara hazaƙa. To yanzu menene mafarkin ka ƙarshe saboda mu tashi daga nan?
To gaskiya mafarki na a yanzu guda biyu ne. Babban mafarki na shine ina so na kai matakin nasara ga ɗaukaka. Sannan na biyu, akwai wani masoyi na ina son na gan shi gaskiya.
Waye kenan?
To shine gwamnan mu Muhammad Umar Bago.
Fama gwamna kenan ko?
Gaskiya ba. Gaskiya ina son na gan shi matuƙa. Kawai shine mafarki na guda biyun nan kawai.
To amma menene dalilin ka na so ka haɗu da shi?
To, eh, gaskiya dalili na shine ni ko silar wannan waƙan da na fara yin waƙa, ba zan ɓoye miki ba, akan silar gwamna Bago ne, Muhammad Umar Bago. Domin ni na taso ne ina son shi tun yana ref na Cancaga. Gaskiya na taso ina matuƙar ƙaunar shi. Kawai kin san ita soyayya ba wai sai kana san ka ba ko ban san ka ba, ko akwai dangi ko ba dangi. Kawai zaka ji daga kallo ɗaya mutum kawai kin ji yana Gaskiya, kawai dai shi ne.
Kana son shi. To Allah ya cika maka wannan buri naka. To yanzu Malam Abdullahi, in ana so a same ka, a ina za a same ka, kuma da wannan ba za a iya samun ka?
Eh to, in dai ana so a same ni a yanzu, ina cikin Gurara, farin masallacin Juma'a, ma'ana White Mosque. Eh, sannan kuma namban na da nake amfani shine mai 070 7377 0099.
Okay. Shi ne kake amfani da shi?
Shi nake amfani da shi a yanzu.
Okay, gode. To jama'a masu kallon tashar Daza TV da shafinmu na Tsalle Ɗaya. A daidai wannan lokaci shirinmu ya zo ƙarshe na Fitila tare da mawaƙi Abdullahi PK. Ku biyo mu cikin shirinmu na gaba. A madadin Abba Anguwan Daji da ya tace mana wannan shiri a faifai, tare da ni Maryam Abdullahi Ahmad nake muku fatan alkhairi. Ma'assalam.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.